Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. A wannan karo mun zo muku da bayani ne akan yadda mutum zai duba sunansa akan rijistar layinsa. Sau da yawa mutane suna yin kuskure, ba sa sanin rijistar da ke kan layinsu, shin rijistar su ce ko kuma rijistar wani ne wanda ba su sani ba. Suna zuwa kai tsaye ne kawai su ci gaba da amfani da layi. A lokacin da suke riskar wannan abun, sai ta kasance layinsu ya faɗi ko wani abu makamancin haka, ko ya lalace tukunna, sai su je za a musu swapping, sai su ringa tantama shin rijistar su ce ma ko ba rijistar su bace ba. Yadda mutum zai duba rijistar layinsa: idan MTN kake amfani da shi, zaka ɗauko My MTN app. Idan Airtel kake amfani da shi, zaka ɗauko My Airtel app. Idan Etisalat kake amfani da shi, zaka ɗauko IG Night. Idan kuma Glo kake amfani da shi, zaka ɗauko Glo Cafe Nigeria. Duka waɗannan manhajoji ne na wannan kamfanonin sadarwa wanda idan ka je ka yi login number ka, suna zai fito na sunan rijistar da ke kan layinka. Idan rijistar ka ce akan wannan layin, falillahi alhamdu, sai ka gode wa Allah. Idan kuma ba rijistar ka bace ba, sai ka garzaya sashin ba da taimakon gaggawa na wannan kamfanin sadarwa da ke kusa da kai. Za ka je domin su sauya maka rijistar layinka, wato updating. Idan ka je, za su nemi katin ɗan ƙasanka ne da kuma OTP da za a turo a cikin wannan layin. Wannan abin kaɗai za su buƙata daga gare ka, sai kuma ɗan caji da za su caje ka na kuɗi ɗan ƙalilan, ka canja shi domin a duk sanda ka samu matsala layin ka ya faɗi, ka dawo da layin ka. Ku biyo mu domin mu nuna muku apps ɗin nan, yadda za ku gane su, yadda in kun je ɗauko su ba za ku ɗauko waɗanda ba su ba. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko za ka shiga cikin application ɗinka. Wannan application ɗin da za mu gwada da shi, za mu gwada ne da My Airtel app. Sai haka da farko in ka shiga cikin application ɗinka, a bayan ka yi downloading ɗinsa kenan, zai yi maka searching, zai ce zai yi accessing call kiranka na layinka kenan. Zai ce ka saka lambar ka. Misali yanzu kun ga ga lambar da ke kan layina, sai da haka ya ma saka min, amma ba zan iya ma editing ɗinta ba domin ita ce Airtel ɗin da ke kan wayata. Sai in danna continue. In dai har akwai layin ma akan wayarka, to automatically idan ka bashi wannan damar ya accessing layinka, da kansa zai rubuta number. Kun ga kenan bayan na yi accessing, na sa continue, zai kai ni ciki, zai ce in bar shi ya yi accessing, ya samu damar da zai amfani da contact ɗina, sai in ba shi dama. Kun ga ga abin da nake gaya muku. Kun ga ga suna Muhammad Ibrahim ya fito. Kun ga sunana Muhammad Ibrahim kenan. Kun gani ne rijistar layin nan. To haka sauran apps ɗin gaba ɗaya. Idan muka ce za mu nuna muku sauran gaba ɗaya, maybe bidiyon zai ƙara yin tsawo kuma ba lallai kowa ya nutse ya tsaya ya kalla ba. Amma idan kun duba za ku ga gaba ɗaya ga abin da yake cikin rijistar layin, ga sunan da ke kai. Abin da yake cikin nan kusan duk shine a sauran gaba ɗayan, dukkan su kusan a matakai guda ɗaya za a bi. Kuma kamar yadda kuka gani a baya, duk na nuna muku logo na wa'annan apps ɗin, saboda haka da kun hau za ku ga wannan logo ɗin, za ku tabbatar cewa wannan shine application ɗinsu, shine mobile app ɗinsu wanda za ku shiga ku ga sunan ku. Don haka za ku ga sunan a ciki. To idan ka ga sunanka ne, sai ka gode wa Allah. Idan ba sunanka ba ne ba kuma, sai ka gaggauta zuwa domin a sabunta maka rijistar ka. Mun gode.
Da fatan kun ƙaru kuma kun ilmantu da abin da kuka saurara. Abin da muka faɗa daidai ciki, Allah ya haɗa mu aladan. Kuskuren da muka yi, Allah ya gafarce mu, kuma muna neman gafarar ku. Bayan haka, idan wannan ne farkon shiga ka channel ɗina, ina so ka danna mun subscribing, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa, yanda duk sanda shiri na ya sauka zai sauka cikin wayarka. Nagode.